Hello everyone, welcome to Jahun English Academy. Today I would like to introduce a fresh episode, or let me say a fresh series of learning English. In this fresh series, which I name it Learning English from Scratch, I'll be using the Hausa language to teach the English language in a way that even if you don't know the basic or the ABC of English, of the English language, you get to learn the language from the beginning, from the scratch. And for the intermediate learners also, those who understand the speakers, for example, when I speak in English, you can understand what I said, but you have difficulties in replying or in conversing with somebody due to the fact that you don't know a lot about English, you just have a little knowledge of English, and you are struggling to improve your English speaking and listening skills so that you can be able to communicate with friends or your co-workers. So we equally have a plan for you guys, and we are here to help you communicate effectively. And for advanced learners who want to improve their English, I know as advanced learner you know a lot about English. You just want to improve your English, perhaps by correcting some certain error that you've been making while writing and speaking English. So those errors that you've been making are what we are here to correct. So this is the Hausa version of what I have said earlier. Jama'a barkanku dai, maraba da zuwa sashen koyon Turanci na English Academy. A yau ina so na gabatar muku da wani sabon shiri na koyon Turanci. A wannan sabon shiri wanda na sa masa suna Koyon Turanci Tun Daga Tushe, zan na yin amfani da harshen Hausa domin koyar da Turanci. Ta yanda ko da baka san abacada na Turanci ba, za ka iya ka koya tun daga farko, tun daga tushe. Sannan kuma ga waɗanda ba su yi nisa a cikin koyon Turanci ba, ma'ana waɗanda idan ka yi magana za su iya ji kamar za su iya ɗan fahimtar abin da kake cewa, amma kuma ba za su iya su maida maka ba ko kuma su yi magana da kai ba. Sakamakon cewa suna da ƙarancin ilimin Turanci ko kuma nahawunsa. Hakan ya sa za ka ga suna ta ƙoƙarin su ƙarfafa ko kuma su gyara Turancin nasu ta yanda za su iya suna iya sauraro sannan kuma suna iya magana da Turancin. To don haka kuma akwai tanadin da muka yi muku. Sannan kuma ga waɗanda suka yi nisa a cikin koyon Turancin nasu, amma kuma suna so su ƙara inganta shi. Na sani cewa a matsayinka na wanda ya yi nisa a koyon Turanci, na sani ka san abubuwa da yawa dangane da Turanci. Kawai dai kana so ka gyara Turancinka sannan ka inganta shi ne. Mai yiwuwa ta hanyar gyara kurakuran da kake yi wajen magana ko kuma rubutu da Turanci. So wa'innan kurakuran da kake yi su ne za mu yi wa garambawul a nan. Do you find this video very interesting? Do you feel like this is exactly what you've been looking for for quite long? If yes, please subscribe to this YouTube channel and share this video with friends and relatives. Please don't be stingy with knowledge. I'm Sani Yakubu. See you next time in the next class.